Bayan mahassada sun shiga tsakanin Ibrahim da kuma Umar Bush, a yanzu haka dai ɗaya daga cikin manyan kamfanonin kasuwancin yanar gizo a arewacin Najeriya ya ɗauki Ibrahim a matsayin ambasadansa. Ibrahim, wanda ya kasance tsohon manajan Umar Bush da Sadiq, an kore shi ne bayan sun je Abuja sun samo wasu abubuwan alkhairi da maƙudan kuɗaɗe har da daloli. Tuni dai mutane suka shiga tsakanin Ibrahim ɗin da Umar Bush da Sadiq a zaton su cewa Ibrahim na ɓoye kuɗaɗen da suke samowa a hannun mutane. Sai daga baya Ibrahim ɗin ya fito ya da kuɗaɗen da ake tunanin cewar ya ɓoye, inda ya bayyana wa duniya cewa duk kuɗin da suka samu ƙwandala baya taɓawa a ciki, yake kai wa ainihin mai gidansu da ke kasuwar Sabon Gari domin ya ajiye a rubuta, domin a baiwa kowa haƙƙinsa a lokacin da suka tara maƙudan kuɗaɗe. To sai dai daga baya an kori Ibrahim ɗin a lokacin da ake zargin shi da cinye waɗannan kuɗaɗe, lamarin da ya sa al'umma suke tausaya wa Ibrahim ɗin. A yanzu dai za a iya cewa ɗaya daga cikin manyan kamfanonin kasuwancin yanar gizo na arewacin Najeriya, wato Abba Pantami Data, sun ba ma Ibrahim ɗin muƙamin ambasada na kamfanin, inda Ibrahim ɗin ya wallafa a shafinsa na sada zumuntar Facebook cewa alhamdulillahi, ɗaya daga cikin manyan kamfanonin kasuwancin yanar gizo a arewacin Najeriya, wato Abba Pantami Data, sun bani muƙamin ambasada na kamfanin. Bani muƙamin ambasada baya rasa nasaba da ƙoƙari na da jajircewa da riƙon amana kamar yadda suka bayyana mini, inda za mu yi aiki da kamfanin ka'in da na'in don ci gaba da bunƙasa shi a wurare da dama a Najeriya, inda ya ƙara da cewa domin samun sauƙin data kuma mai inganci ana turawa take, shiga ku yi rijista a nan kamar yadda kuke gani. To sai dai tuni al'umma suka shiga taya Ibrahim ɗin farin ciki tare da cewar a lokacin da aka kore shi Allah yana buɗa masa, yana samun alkhairai. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sanya albarka, Ubangiji Allah ya haɗa kawunanmu, Ubangiji Allah ya raba mu da sharrin maƙiya mahassada, amin summa amin.